Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amen. 'Yan uwana kaunatattu, yau ita ce Lahadi ta 15 ta shekara. Karatu yau yana tuna mana rikonmu na Allahntaka a matsayin 'yan Allah da kuma kiran da muke yi na yin wa'azin bisharar Yesu ta wajen ba da shaida ga ƙaunar Allah, jinƙai da ceto kamar yadda aka bayyana mana ta wurin Yesu. Allah ya zaɓe mu cikin Almasihu tun kafin tushen duniya. Afisawa Sura 1 aya 4. Karatun farko daga Annabi Amos Sura 7 aya 12 zuwa 15. Ya gargaɗe mu cewa za a ƙi wa'azinmu kamar yadda ya faru da annabawan Tsohon Alkawari kamar Amos. Amaziya babban firist da ke hidima a arewacin Isra'ila a Bethel ya umarce shi ya mayar da annabcinsa zuwa ƙasarsa, masarautar kudancin Yahuda. Amos ya ƙare matsayinsa na annabci da gabagadi ya bayyana cewa ba nasa ba ne, Allah ne ya zaɓa ya ɗaukaka shi daga makiyayi da masu yankan itace zuwa annabi. Kamar Amos, Allah ne ya zaɓe mu. Ta wurin asiri na ɗaukan Allah cikin Yesu, mun zama masu wa'azi a ƙasashen waje, kuma mu yi wa'azin bisharar musamman ta wurin wa'azi na Kirista. Zabura tamu a yau na roƙon Allah domin wannan ceto. Muna rera waƙa, Ubangiji, bari mu ga alherinka, ka ba mu cetonka. Karatu na biyu daga Afisawa Sura 1, aya 3 zuwa 14. Sarkaka Bulus ya bayyana albarkar da muka samu ta wurin baftisma da hakkin da muke da shi na zama masu wa'azi a ƙasashen waje. Sai Bulus ya bayyana asirin Allahntaka cewa shirin Allah na har abada ne ya ba da ceto ta wurin Yesu ga dukan 'yan Adam. Da farko ga Yahudawa sannan ga al'ummai. Saboda haka, Kiristocin Yahudawa da al'ummai suna buƙatar su ƙaunaci juna, su taimakawa junansu, da kuma darajar juna ya kasance tsakaninsu. Don haka su yi shelar Yesu, suna ba da shaida ta gaskiya a gare shi ta rayuwarsu. A cikin bishara ta yau, Markus Sura 6 aya 7 zuwa 13, mai bishara ya faɗi labarin naɗa Yesu manzanni 12 su yi wa'azi bishara ta tuba, gafarar zunubai, 'yanci da kuma ceto ta wurin Yesu, kamar yadda Allah ya aiko annabi Amos ya yi wa Isra'ila ta da wa'azin tuba da kuma Bulus ya yi wa'azin bisharar ceto ga al'ummai. Haka ma Yesu ya aika 12 su yi shelar mulkin Allah kuma su kawo warkarwa ga waɗanda suke buƙata. Linjila ta yau ta ba da labarin koyarwar da Yesu ya ba manzanni don aikinsu na farko. Za mu zama misalai masu tafiya na ƙaunar Allah da tanadinsa cikin aiki. Su yi wa'azin tuba, canjin zuciya, canjin ayyuka, suna ɗauke mutane daga rayuwa ta son kai zuwa rayuwa ta Allah. To ga wasu sakonnin rayuwa kuma, na farko, mu ma muna da aikin wa'azi. An kira mu mu zama shaida almajirai da manzanni masu bishara. A matsayin almajirai masu wa'azi, muna buƙatar mu yi koyi, mu yi tunani, mu kuma haskaka Yesu kaɗai. Har ila yau, Muna da manufa ta 'yanci ta taimakon 'yantar da mutane daga aljanu na nicotine, barasa, ƙwayoyi, caca, batsa, lalata, ƙiyayya, kishi, wariyar launin fata da kuma cin kasuwa. Muna buƙatar taimakon Yesu don mu 'yantar da kanmu da kuma wasu daga wannan abubuwa. Mu yi addu'a. Ya Allah, in mai zunubi ya bauɗe ya bar hanya, kana ba shi haskenka don ya komo wurinka. Ka taimake mu, mu masu bi, mu yi nesa da duk abin da ke gaba da addinin Kirista, mu kuwa bi hanyar Yesu kaɗai. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amen. Allah ya albarkace ku cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amen.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.